Ƙazaman sana'o'i guda uku waɗanda kuɗaɗe miliyoyi suke ƙunshe a cikinsu, wanda in ka fara wannan sana'a cikin ƙanƙanin lokaci da izinin Allah za ka iya zama miloniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai magana Kamaluddin Buhari daga Ɗan Hauwa Multipurpose Center. Wannan sana'o'in da zan karanto mana, zan lissafo mana, sana'o'i ne wanda mutane da dama suka gujin su, sana'o'i ne wanda mutane da dama ake ƙyaman masu yin su. Sana'a ta farko ita ce sana'a ta kwasar shara, sana'a ta kwasar bola, sana'a ta kwasar soakaway, kwasar masai da sauransu. To wannan sana'a ce mai kyau. Yanzu misali sana'a ta kwasar shara, za ka iya zamanantar da ita, ka sayi irin moto baro, ka samu 'yar motarka ko 'yar kurkura sauransu. Sannan musamman a cikin birane, ka bi gidajen manya a sanar da su za ka dinga zuwa kwasai musu shara duk bayan sati ko duk bayan wata. In suka baka wannan contract ɗin, duk lokaci bayan lokaci za ka je ka kwashe. To za ka ɗauki ma'aikata wanda za su dinga wannan aiki, sannan ka samar da wuri ko fili ko kango inda za ka, in an kwashi sharar za a kai ta can shara a ajiye. Ita shara in aka kwashe ta ba zubar da ita za ka yi ba. A cikin sharan ma akwai wata dukiya. Za a ware shara, leda a ware ta gefe, kwali a ware shi gefe, robobi a ware su gefe, ƙarfe in an samu a cikin shara a ware su gefe. Duk wani abu da ka sani na cikin shara shi kanshi dukiya ne. Sannan su kuma ɓangaren soakaway in ka kwashe bayan an biya ka, sannan akwai kamfanunnukan da ake saida wa su gonakai masu noma da sauransu za su sayi wannan, shi kuma shi ma again ribar ƙafa ce. Sai ka ga abin da kake samu a su sharar ya fi abin da kake samu a kuɗin da ake biyan ka daga wurin masu kwasar shara. To sana'a ta farko kenan. Idan kana buƙatar ƙarin bayani akan wannan sana'a, kana iya tuntuɓar mu. Sai sana'a ta biyu ita ce sana'a ta fumigation, wato sana'a ta feshi, sana'ar kashe ƙwari. Za ka ga wannan sana'o'i su ma a birane za ka iya samun wurare, ka samu injinan feshi, ka samu duk abin da kake buƙata inda za ka sanar da al'umma lalle kana kashe ƙwarurruka a gidaje. Za su gayyace ka, ka zo ka musu fesa, a kashe kyankyasai, a kashe sauro, a kashe cinnaku, tururuwa da sauransu. Sannan kuma kashe ciyawu da damana, sannan kashe kyankyasai a cikin da sauro a cikin gwatoci da musamman lokacin damana. To wannan sana'a tana boom sosai. Kana iya ƙarawa da cleaning service, wato sana'a ta goge gida, share gida, hotel ne, ma'aikatu ne. Zai zamo duk lokacin da wani yake buƙata ya gina sabon gida zai koma, za a gayyace ku, ku je ku share, ku wanke, ku goge sannan a biya kuɗi. Wannan sana'a ce ita ma wadda take kawo kuɗi. Ko kuma mutum yana so ya yi relocating, ya tashi daga wajen da yake, bayan ya tashi yana so a gyara gidan. Bayan an gama duk aikace-aikace za a zo a yi fixing ɗin gidan, a jera, a mashi shirye-shiryen duk yadda gidan ya kamata in sha Allahu ta'ala. To sai sana'a ta uku, sana'a ta ƙarshe ita ce sana'ar gwangwan. 'Yan gwangwan kenan. Sayan ƙarafuna ne, aluminium ne, duk wani abu dai wanda ya lalace ne, sannan kwali ne, leda ne, roba ne. Masu sana'ar gwangwan za ka saye su kana tarawa tun kana ɗan ƙarami dila, sai in ka tara sai ka kai wa babban dila, shi kuma inda in ya tara shi kuma zai kai wa kamfani. To za ka saye shi a kilo, za a baka farashi kaza, sai ka ga in ka haɗa wannan kuɗaɗe da za ka saya, sai ka kuɗin za ka kashe, za ka samu kuɗaɗe masu dama. Akwai sirri a cikin sana'ar gwangwan. Inda za ka tattauna da 'yan gwangwan, za ka ga sana'a ce mai ƙazamta. Sai dai ita a cikin sana'ar gwangwan dole sai an yi taka tsantsan game da sayan kayan sata da sauransu. Za ka yi taka tsantsan in za ka shiga sana'a, duk wani rikici da wata hayaniya za ka kiyaye a kai, ka san irin kayayyakin da za ka dinga saye. Wannan ita ce kuma sana'a ce mai rufin asiri sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai magana Kamaluddin Buhari daga Ɗan Hauwa Multipurpose Center.